Tunda magana ta zo akan zancen hailan nan, ai akwai abubuwan da muka rage ma da bamu faɗa ba. Ɗauko mana Jawahirul Iklil.
Jawahirul Iklil.
Ɗauko Jawahirul Iklil, ɗauko Jawahirul Iklil. Ai kaga nan an ce ma, ai an ce a cikin Bulugul Marami cewa in mutum ya yi jima'i da mace mai haila ya sadakar dinari ko rabin dinari, shikenan ko? To shi Jawahirul Iklil abin da ya ce ma, idan ya wuce kwana kaza, kwana 15, sai ya ce ko akwai jinin to mutum yana iya mu'amala da ita, ba ma ya sadaka komi ba. Iya wannan kwanakin shikenan, wannan jini ya tashi daga haila, sunan shi wai istihala. Ina fata an gane. Shi kuma Qur'ani ya nuna ma jinin nan in dai yana zuba, hatta ɗin nan lilgaya ce.
Gaskiya ne.
Hatta ya dahurna. Kaga duk abin da aka hana aka ce mai haila ba ta yi. To a Jawahirul Iklil gashi nan dar wato fasali na 30 daidai.
Ba haska shi.
Na Ba haska shi ba.
Ba haska shi.
Ga Jawahirul Iklil, an gan shi ko? To shi Jawahirul Iklil abinda suka ce cewa idan mace ta yi kwana 15 tana al'ada, to wannan ya tashi daga al'ada, wai jinin nan da yake zuba to sunan shi istihada. Ta sumu wa tusalli, za ta iya ta ci gaba da azumin da aka hana ta a baya, kuma ta yi sallah, wa ɗau kuma a yi jima'i da ita. Aka ce waddamu nazilu alaiha li annahu istihada la haid. Ya ce wai jinin wannan ya riga kwanakin haila sun wuce, yanzu sunan shi istihala, don haka za a iya a yi jima'i da ita, za ta iya ta yi sallah, za ta iya ta yi azumi, kuma ga jinin yana zuba. Kai a wani wuri ma can suka yi wa in qadara damu alal hafiri, ko da jinin ma yana zuba kan tabarma za a iya yi mu'amala aure da ita.
Alhamdulillah.
Amma shi Alkur'ani hatta ɗin nan da ya kawo bai sa adadin kwanaki ba. Ba a mu'amala da mai al'ada sai ranar da jinin nan ya ɗauke kawai, ko kwana nawa zai yi, hatta ɗin nan sai ya ɗauke ne. Kadiba Tafsirul Qurtubi a cikin wannan aya din ta 222 ne a suratul Baqara, wa yasalunaka anil mahid qul huwa adha. Aka ce wa an Ibn Abbas fil mustahadha, yace la ba'sa an yusibuha zawjuha wa in kana damu yasilu ala aqibaiha. Yace in dai wannan kwanakin na haila suka wuce, ko da jinin na zuba bai ɗauke ba daga kwana 15 ɗin nan, yace ko jinin na kwararowa kan duga duginta, yace ana iya mu'amala aure da ita. To shi wai da ya zubo ga ya jini ne, ina tabbatar maka matuƙar jini ba rauni aka jima mace ko ta jima kanta ba, to ba dalilin jini na zuba a mace ai mu'amala da ita, saboda Qur'ani cewa ya kul sai in jinin nan ya ɗauke.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda haka shi a lokacin ma da mutum ya fara tunanin ga jini na zuba ya yi mu'amala da mace, to keta alfarma a ayat Qur'anin nan ne, saboda abu biyu, hani biyu ne ayat ta yi. Cha ta yi fa'ata zilun nisa a fil mahidi, ƙaurace mata Allah ya ce ku yi a wurin da take haila, wannan muhallin wurin haila inda jinin ke zuba. Sai aka ce to ba ma nan ba, wala taqrabuhunna, kan ma ku kusance su kusanta irin wannan ta mu'amala aure, runguma ko mai kama da haka nan, hatta ya tsuhurna, sai sadda jinin ya ɗauke.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sannan kuma bayan ya ɗauke shikenan, wannan mu'amala dama ita aka hana ka, sai aka ce fa'i za ta tsaharna to fa'atuhunna min haisu amarakumullah. Idan wannan jinin ya ɗauke sai ku zo ku ci gaba da mu'amala ku, dama ita aka hana ka kuma ita aka ce to ka dawo kai.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Allah shi kare mu.
Amin.
Ta bismillah alarma. Yau bari mu gangara wani masu kiran waya da wuri. Barka da shigowa. Barka da zuwa. Da wa muke magana daga ina? Ta, bari mu tsallake ka. Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Gangaren Kafa Gwani, kana magana da Ahmed Mai Allo Rigasa, Kaduna.
Malam Mai Allo ya Rigasa?
Lafiya lau, ya ƙoƙari, ya hidindimun?
Alhamdulillah, ya Kaduna?
Lafiya lau Kaduna, makwabci na gaishe Kamala Ibrahim Bello.
To Malam Ibrahim Bello, ina gaida kai.
To masha Allah, masha Allah. Yawa, akramakallah.
Riyadul Qur'an.
Mai Riyadul Qur'an.
To ina gaida shi.
To masha Allah, yana amsa.
Ta bismillah.
Nace akramakallah, akwai yan tambayoyi guda biyu, dan na tara su da yawa, amma dai guda biyu ne zan ɗan yi.
Na'am.
Akramakallah, tambaya ta ta farko, wai su hadisan nan sai in ji an ce hadisi na dubu kaza.
To wai su nawa ne ƙarshen su ne hadisan nan ne wai?
Ai har yanzu ba a yi ittifaqi kan adadin su hadisai ba.
Sun kai dubu?
A ce hadisan da aka ruwaito guda, kamar da kaga ai Qur'ani shi yana da iyaka.
Eh, ƙwarai, na san izu 60 ne.
Yawa, izu 60. To bari ma in gaya ma wani abu.
Kwarai.
Ba wai hadisin ba ma tukun, littafin hadisin kawai, a ce littahi kaza da littahi kaza da littahi kaza, ba wanda ya san adadin su duniya, a ce littattafan hadisi su kaza ne.
Subhanallah, kamar da yadda ƙarya ba ta da iyaka.
Yawa, kamar yadda dai ka san ƙarya ba ta da iyaka, to haka abin yake. A ce littafi, kaga yanzu dai duk duniya kowa ya san kawai Qur'ani shine littafin Allah guda ɗaya ko?
Kwarai da gaskiya.
Yawwa, to.
Kuma kowa ya san adadin izufin shi da nisan shi da rubun shi da sumunin shi Da surori da ayoyi.
Kowa ya sani. Haka ne, haka ne. To.
Kwarai, to ai shin in ji an ce hadisi na 10,000, na 5,000, kaza kaza duka dai, na ce to wasu hadisan nan iya ƙarshen magariyar tike wasu nawa ne ne? Ashe ba iyaka.
Eh, kuma duk wanda ya hadisi da yana nan yana jiran ka ka zo ka yi aiki da shi, ka san da wannan.
A su dai yi aiki da shi a karama kan.
Gai, dan da
To a karama kalla, sai tambaye ta wata biyu.
Na'am.
Kamar yadda nake jin wasu suna cewa manzo sallallahu alaika wa sallam. Dama akwai a cikin ayoyin, akwai inda ake in an faɗi sallallahu alaika ba laifi?
Eh, babu laifi. Na farko, in aka ce alaihi, da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, an kawo shi a matsayin ghaib. In aka ce alaika kuma, an kawo shi a matsayin mukhadab. Ko da an kawo mukhadab, babu laifi a wurin.
Na'am, to alhamdulillah, to alhamdulillah.
Babu laifi. Ka san yanzu kaga baya raye, amma sai ka ji an ce wa alamu anna fikum rasulallahi.
Ƙwarai ko.
Ba a ce fihi amma kaga bai raye ai.
Ƙwarai da gaskiya.
To Wa alamu anna fikum rasulallahi, cikin ku annabi yana nan.
Na'am.
Asali da su sahabbai ake, amma kuma sai aka ƙi mai da abin ga'ib, duk da cewa su sahabban sun wuce, mu muka gaji aye, amma kuma tana nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka kamar yanzu da aka ce wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr, sai a ce innaka.
Innaka lamajnun.
Kaga cewa nan a matsayin mukhadab ne, duk da cewa mun gaji aya a haka, to haka za mu ci gaba da karanta ta dalilin yanzu bai raye.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Duk inda wani mukhadab yake da ga'ib, to haka za mu ci gaba da karanta ta. Dan haka shi ma yanzu annabi da aka ce sallallahu alaihi wasallam, to ba wani abu da mutum ya yi na laifi.
Na'am, to alhamdulillah, akramakallah, sai kuma dan tsokaci kaɗan.
Eh, bari ma magana kan wannan zancen sallallahu alaihi wasallam.
Kaman
Ka san wani zai iya cewa to kai ma yanzu tun da kace Qur'ani, ina inda aka ce sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani a rubuce?
Za su iya.
Ina fata an gane.
Za su iya akara, ƙwarai da gaskiya za su iya.
Da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ko ba haka ba?
Haka yake.
To larabci ko ba tun da aka ce yi ma annabi wato addu'a da baki zaka iya yi yanzu ka yi da Hausa, ba za a tuhume ka ba, amma in kai larabci sai a tuhume ka.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yanzu kamar misali ina ce tsira da aminci su tabbata ga annabi, to ba za ka ji jahilin yayi ba. Amma in ne da larabci kuma sai ce to ina ka gan shi a rubuce?
Kwarai ko.
To ka gane shi wa larabci yare ne. Yanzu zan iya ma iyaye na addu'a da komi, in ce Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, wannan ƙasa ta mu Allah ya ƙaro albarka a cikin ta, Allah ya kiyaye kowane sharri, sai a yi shiru.
Haka ne.
Amma da zan yi abun yau da larabci, in ce Allahumma kaza, in faɗi wannan kalmomin duka da larabci, sai a ce to ka ce Qur'ani kaɗai ka dogara da shi. To yanzu zan tambaye ka, yanzu Balarabe zai yi wannan addu'a da me zai yi?
Kwarai da gaskiya.
Da Hausa zai yi shi ma?
A'a, da larabci zai.
Larabci zai yi. Ina Eh, ka san Yawwa, Allah shi kare mu.
Kwarai da gaskiya. Kwarai da gaskiya.
Ka san dole sai ana taro su ai.
Eh, sai ana taro su, ƙwarai da gaskiya.
Allah ya ƙara nasara.
To akarama kalla, dan tsokacin dama dan kaɗan ne saboda akwai wanda suke jira akan layi.
Haka ne, haka ne.
Kaman ga irin yadda kwanaki na je an fara ka fara yin nasiha akan ɗaliban ilimi. Su yi haƙuri, su daina yawan yin jayayya, yin makabila da wasu mutane daban. To akarama kalla, a ci gaba da wannan nasiha.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda wani in ana cikin yi, kai da kake zaune sai ka ji ma haushi ya kume ka. Ga hujjoji, amma shi bai san hujjojin da zai badan ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su kuma sai su riƙa dariya da tafi, suna ganin ai kawai kamar sun kada Qur'ani.
Haka ne, haka ne.
To sai a dan yawaita yin wannan nasiha ita kantan, wanda ya san dan kukumin ilimin ne nashi, to yayi haƙuri ya bar wanda suke masu hujjoji su riƙa tankawa.
Wannan magana taka haka ne. Ai za ka ga wasu ma kawai za su yi ta ƙoƙari ne ina za su samu wani Wanda suka san ɗalibi ne yanzu ma yake neman karatun, hatta bakin karatun ma, sai su yi ƙoƙari su yi waya da shi, sai su yi recording.
Kwarai da gaskiya.
Idan sun yi recording kuma, ba wanda za su nema hoton shi sai Yahaya Masussuka.
Kwarai kuwa.
Sai su wannan ɗalibi da suka nema.
Kwarai da gaskiya, to shi ne.
Wanda da yawa ma wasu suna masu zargin cewa haɗa baki ne kawai, ɗan ƙungiyarsu ne yawanci ake yin wayar da shi.
Kwarai da gaskiya, ƙwarai da
Haka ne.
Wanda zai kama jayayya, ana kada shi, a ƙara kada shi, a ƙara kada shi. Gashi ɗan ƙungiyarsu ne fa, amma sai su yi waya da shi kawai, sai su ɗauko hoto na sai su aza. Shi kenan, sai a ce to gashi nan, gashi nan ana magana da Yahaya Masussuka.
Kwarai kuwa.
Kwarai da gaskiya, ƙwarai da gaskiya.
Da Allah.
To aka na makalla, afuwan dai na ce, to wai allura nan da ake, wata ma dai ina ga hauka take ƙara su ko?
Eh, ya aka yi?
To ai sai ka ji, to kaga dai an kalle alarama kamar yadda alarama ma Salihu yake ma alƙur'anin nan an ce.
Ayyo, network ya mashi tutsu. Network ya mashi tutsu. Ai alaramma, saboda an kakkama su da wannan, ana masu wannan zargin sosai.
Kwarai kuwa.
Za su yi waya da wanda ya zama ɗan ƙungiyarsu ne, kawai sai a yi rikodin, sai a yi ta tambaye shi hujjoji, yana cewa ko bai da hujja ko ya kawo abu na ɓanna, shikenan sai a ɗauko hoto na sai a ɗora, sai a ce to gashi nan, gashi nan, amma yawa da shi ashe bai da dalili. Allah shi gafarta wala. An ce maka masu suka wasa ne. Ina tabbatar maka aƙalla in kana so ka tattauna da Masussuka ko kai wata magana, na tabbatar da aƙalla kan ka zama Masussuka dai kila ka haddace tulin abin da ya kai izu 1000. Ka san dalili? Na farko dai sai ka haddace Qur'ani duka, sannan kuma duk wata kalma ta Qur'ani ita ma ka haddace ta.
Gaskiya ne.
Ka san wa huwa nawa ce, fa huwa nawa ce, innaka nawa ce, lahu nawa ce, fi nawa ne. Dole sai ka san kowace kalma ciki.
Akwai aiki.
Sannan sai ka zo tarin hadisai ka zo ka haddace su. Fiqihu kuma abubuwa da yawa sai ka zo ka haddace. Ka haddace wasu jimloli na Larabci. Sannan bayan haddace hadisai, ka san da ai kahin mu fara ɗauko littafi da ka muke kawo hadisin, to sai suka riƙa cewa ƙarya ne, babu wannan hadisin.
Kuwa.
Dole ta samu ka ɗauko muke ɗagawa muna nunawa.
Ga shafi kuma.
Ga shafi, ga komai muna faɗa. Wata sa sai an shafi ya an faɗi shafin, in ba a ɗaga littafin ba sai su ce ai ƙarya ne, babu littafin.
Kwarai kuwa.
To aƙalla kaga yanzu in dai kana so ka yi magana, to aƙalla dai ka haddace abin da ya kai izu 1000. Ka san kana da aiki gaban ka.
Aiki ne ba ƙarami ba.
Ta Allah rama, bari mu gangara. Barka da shigowa. To Allah rama, bari in gangara wajenka.
Akwai wani bawan Allah, malam.
Na'am.
Kusan sati 2 da ya wuce ya yi tambaya.
Na'am.
Tambayar da ya akan ƙayyade iyali.
Na'am.
To an ba shi ansa kuma.
Haka.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Yawa, ɗan riƙe waya.
Yawa. Muna riƙe mala. Allah ya saka mu.
Hallar shahidin tambayar shi akan ita mai juna biyu, a matar tashi ta samu juna biyu.
A wannan shi
Kuma sai
ya ji yana ruwa. Ai
Malam.
sauran magana.
Juna biyun shine ya bata magani.
Yawa, to shine wannan wanda ba daidai ba. Ai shi yasa na ce ma yana ruwa.
Kwarai ku.
Na farko, damar da kake da ita ne ana ɗauki ciki.
Gaskiya ne.
Amma an riga an ɗauka, to wannan kuma ba za ka zo ka zudda ciki ba. Shi asali yanzu ai duk yawon da kake yi ɗin nan, ai 'ya'yan suna nan tsatsage cikin ƙugunka, kana yawo da su ko?
Haka yake.
To amma sai Allah ya ce maka in baka da halin aure ma ka yi aure.
Kwarai ku.
To wannan 'ya'yan da ke cikin ƙugunka ba a ce kuma ka kashe su ba. Saboda ai baka ba da damar su hito ba ne a haihe su.
Gaskiya ne.
Amma Allah ya ce maka wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan.
Kwarai kuwa.
Wanda bai samu aure ba, bai da dama, Allah mai girma ɗaukaka ya ce ya kame hatta yughnihum Allah min fadli. Ya kame mi? Ya kame wannan 'ya'ya ya riƙe su.
Haka yake. Tunda bai aure ba.
Kundin da bai aure ba, su ne ya kame. To hatta auren kaga an ce maka ba sai ka yi shi ba.
Gaskiya ne.
To haka shi ma ko ka yi auren ba a tilasta maka aka ce dole sai ka haihu ba.
Gaskiya ne.
Ko sai ka haihi ma sai ka haihi 'ya'ya adadi kaza. Allah ba zai hukunta ka da yawan 'ya'ya ba. Allah zai hukunta ka ne ma da tarbiyyantar da su. Kafin ka haifi ɗa, Haihuwar shi bai zama maka wajibi ba, amma kana haihuwar shi kuma to wajibi kuma ya same ka, dole sai ka kula da rayuwar shi, sai ka bashi tarbiyya.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To amma in karambani da gigi ya sa ka saƙa shi, to wannan kuma shi kenan kana ruwa.
Magana ta ƙare.
Zai kai haƙuri kuma ya fito daga nan, kuma zai ka ɗau mataki. Yawwa, ina fata an gane. Ya kamata mu fiddo hadisan nan da suka yi ƙoƙarin hallakar da mu, waɗanda suke magana cewa a tara 'ya'ya tururu ɗin nan. Za mu hiddo su nan gaba cikin fangarar ƙiya, za mu yi ƙoƙari cikin satin nan mu samu mu tangare su. Alarama, bari mu te, saboda ba abin da ya halakar da ƙasar nan kamar su.
Haka yake.
Bari mu shiga wajen wani sai ya tsammanin in ya kai da iyalin ma sai ya zaton wai Allah ya malaihi.
Tunda Allah ya magana, in ma baka da hali ka kai auren.
To, barka da shigowa. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Magana daga ina?
Kana magana da Muhammad Zakariya daga nan San Pedro.
To, Malam Muhammad Zakariya daga San Pedro, barka da ƙoƙari.
Yawa, barka mala. Ina ma fatan alkhairi.
Amin. Ina Malam Yunus San Pedro?
Muna shan karatu mala, Allah biya, Allah saka.
To, amin, amin.
Allah ya kan sannan kuma malam mun ji adalcin da aka yi wa wannan dattijan.
Gaskiya ne.
Sai dai mu ci Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Gaskiya ba kowa zai iya haka ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A juya ma magana sannan kuma ka yi haƙuri ka yafe.
Gaskiya ne.
Ka yi
Gaskiya ne.
Allah saka da alkhairi.
Amin, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Sannan akwai wata aya da nake so a ɗan mun ƙarin bayani a kanta.
Na'am.
Wannan aya da wa alal ladzina hadu haramna bi zifrin wa min al baqar ganami haramna alaihim shuhumahuma illa
Ma hamala zuhur aw al hawaii aw ma ikhtalata bi azm.
Yawa, Awal hawaye ɗin nan nake so mun ƙarin.
Shi alhawaya duk wani kitse wanda ya rataya da kayan ciki. In aka ce alhawaya, kitse wanda ya gaure da kayan ciki, sai gaba sai aka ce aw makhtalada bi azm, ko kuma wanda ya gauraye da ƙashi. Zalika jazainahum bi baghayhim wa inna lasadiqun. Shine kalmar alhawaya, abin da take nufi kenan. Ai guda ɗaya ce dama cikin Qur'ani.
Alhawaya.
Eh, gaskiya.
Ba guda ɗaya ce, malam.
Sannan kuma sai tambaya ta biyu, ko kuma shi ma ƙarin bayani ne.
Na'am.
Kuma akan kalmar Yahudu da Nasara.
Na'am.
Saboda mutane suna yawan ara kalmar, suna ɗora wani daga dama. An ga mutum ya yi abun kamar ɓangaren ilimi na addini ya ce ba Yahudi, wani kuma ɓangaren boko ne ya ce ba Nasari. Namiji saɗan mana ƙarin bayani.
Eh, to shi abin da ake kira Yahudu, wato asali yadda abun ya zo daga kan mutanen da aka ba a Taura ne, mutanen Annabi Musa. Su kuma Nasara mutanen Annabi Isa da aka ba Injila.
Haka.
Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in amma wa hum yatluna alkitab. Duka suna karanta littafi. Su Yahudu suna da Attaura, Nasara kuma suna da Injila. To abinda mutane ke yi irin wannan, wato taglibi ake kiran shi, ko kuma wato kamanta mutum da abu, kamar mutum ne ya yi ƙoƙari sai a ce kai bana ya zaki ne. To kaga asali ba wai zakin ba ne, amma an kamanta shi da abun ne.
Haka ne.
To yawanci mutane suna da ɗabi'a, in kai wani abu wanda kila Yahudawa aka fi sanin suna yin abun, sai a kara maka. In kuma kai wani abu wanda ya kama da Nasara, amma bil haƙiƙa abin da wannan yake nufi, al yahud su ne waɗanda aka ba Attaura, Nasara su ne waɗanda aka ba Injila. To duk abin da zaka gaya ma mutum dai, ka gane cewa wannan abin da ka gaya mashi yayi daidai da ka gaya mai shi. Ƙarshen ta duk wanda ka je na ce ma ba Yahude, da niyyar ya zage ka ne kawai.
Haka yake.
Wanda ka je na ce ma ba Nasare, kila da niyyar yana so ya kushe ka ne. To duk abin da ka san zaka gaya ma mutum ka tozalta shi, sai ka kiyaye. Ina fata an gane.
Gaskiya. Eh, masha Allah. To Allah sa.
Abin da zai sa mutum ya yi irin wannan wani lokaci ne shi kamar mutum sai ya yi maka abu, kamar da aka ce fa mani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Mutum ya yi maka ɗaya, ya yi maka biyu, to ba mamaki kai ma matsayinka na ɗan adam wata rana ta tuko maka, kai ma sai ka ɗan ɗana.
Haka ne.
Sai ka wuce. Ina fata an gane. Kaga Qur'ani bai hana ka faɗin albarkacin baki ba, amma abu amma ɗaya, amma biyu, amma uku, to babu laifi in kai haƙuri abin da ake so ne, amma kuma babu laifi kai ma in aka yi maka, Allah ya baka dama ya ce kana iya ɗanawa.
Haka.
Gaskiya ne.
Shi yasa kaga mu an caccaka, an caccaka, sai mu dan biya, sai mu fangari ƙiya, sai mu wuce.
Ƙwarai. Haka ne, gaskiya ne wallah. Tana ba da ma'ana malam sosai, tana ba da ma'ana.
Ƙwarai kuwa, Allah ya sa albarka.
Gaskiya. To Allah ya saka da alheri.
Malama, baje ka mu dawo.
Malami ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce sunana Murtala 'yan katako Saminaka.
Na'am, Kaduna kenan.
Kaduna kenan. Ya ce Peace Ambassador, ina gaisuwa da fatan alkhairi.
Alhamdulillah. Na'am.
Ya ce malam, Allah ya ƙara ɗaukaka da kariya kuma.
Amin. Amin.
Allah ya kawo kuɗaɗe masu ɗimbin yawa masu albarka wanda za a yi ma addinin Musulunci hidima da su.
Amin.
Ya yi addu'a.
To alhamdulillah, ina masa fatan alkhairi, Allah ya ƙara nasara ya kuma ƙara taimako.
Amin, amin.
Allah ya ƙara nasara da taimako.
Amin.
To bari mu gani ko za mu samu mu daga wata lambai. Barka da shigowa dan uwa. Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa muke magana daga ina?
Ana magana da Aminu daga Yola.
To Malam Aminu Aliyu.
Allah ya taimake mu malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da kuɗi manya-manya.
Al'amin. Ya Adamawa?
Wallahi malam, lafiya kalau, Adama muna nan muna ta bugawa.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Amma Allah ya taimako.
Amin, amin, Malam Aminu.
Watan malam, gaskiya tana ta bayyana fa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, sai godiya.
Mutane suna gane abin da ake faɗi.
Wallahi suna ganewa gaskiya.
Kuma malam, a ci gaba da rankwasa kiyan nan, yana da kyau sosai.
Yana ba da ma'ana ko?
Yana ba da ma'ana malam sosai fa.
Gaskiya ne, ai shi yasa duk bayan lokaci sai a ɗan mangara.
Wato aka dan mangare su suna jin zafi sosai. Na ji wani yaro ya lissafa malamin su, ya ce wa malamin su shi ma masu ne mai sabo ne. Kuma ya tsallake su Bukari da Musulun, ya ce wai can sabai masu ma sabo suke.
Eh mana, eh mana, to ai ka san
To, ya kamata a fara lissafin tunda an fara daga Gumi, sai ya zama ha dangana daga sahabbai kowa mai sabo ne.
To ai ka san abu ɗaya, ka san sun riga sun tsarkake Imamul Bukhari, shi duk abin da ya yi
Amma
Alaikum.
kawai shi wannan an ce duk abin da ke cikin littafin shi daidai ne shi.
To shi komai baya yin sabo kenan.
Eh, shi bai kuskure, haka dai suka ce komai na cikin littafin shi daidai ne.
Malam, wannan ƙarya ce baka.
Eh, san rai ne, ai san rai ne, Malam Aminu.
Ga kuma sabo 10 ta zo da masu sharri.
Eh, sabo 10, eh, sabo 10 haka ta Eh, sabo 10 haka ta kama.
Masu ƙazafi.
Haka yake.
Sabo 10 ta shigo da ƙazafi, ga ai ba shirin ya an fassara akan ana runguma, shi kuma ya zo ya ce an ce an fassara akan saduwa ne.
Eh wallahi, to ku dai kama shirye-shiryen sabon nan waliman nan ta 30, Malam Aminu.
Eh,
Wata 2 daidai.
Za mu yi ƙoƙarin Allah ya da malam.
Sauran wata 2, ku kama shirye-shirye, ku yi tsari mai kyau insha Allah.
Insha Allah za mu yi tsari mai kyau, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara lafiya.
Halinsa. Ga Malam Yunusa San Petro ya le.
Assalamu alaikum.
Kila a gaisa da shi. Malam Yunusa San Petro.
Yau ala gafarta malam. Yau yana da saƙonni amma na samu matsalar network malam.
Eh, ka kira mu ƙarfe 10 daidai. Ya San Petro?
Wallahi malam, na ga lokaci yayi malam, sai dai ne fatan alkhairi malam. Kuma in ce Allah tsino mai kariya malam.
A ƙyale shi, ƙyale shi, kakka kakka. Assalamu alaikum warahmatullah.